Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu sauraro.
Masha Allah, ina ganin yau ma dai muna da batutuwa masu yawa, ba sai mun tsaya muna ta dogon turanci ba. Amma barista, bara ma tambaya, na ga kamar ana maganar wannan abun kwacen wayan da ya yawa, ko ina ka je ana ganin kamar shaye-shaye da yara suke yi ne yake jefa su cikin irin wannan hali. Da a ce hukumar da take kula da su za a karfafe su a daina wannan harkar shaye-shaye, inda ƙwaya take shigowa a je a toshe, kamar yadda Marwa yake ƙoƙari, honorable ya shaye ba masa a wannan gurin. Ban san me zaka ce ba, barista.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Na'am.
Ni abin da zan fara cewa, ai ba kwacen waya ba. Wato 'yan fashi da makami na wayar salula. Ka fuskanta ko? Al'umma kuskure suke yi.
Na'am.
Shi kansa wannan laifin da ake aikatawa da ake kiransa da suna ƙwace. Amma a hakikanin gaskiya fashi da makami.
Shi a fuskar doka me fashi?
Fashi da makami shine duk sa'ilin da aka karɓi kayan wani ta hanyar yin amfani da makami. Shi kuma makamin ko da reza ce, ko allura, ka gane ko, ko tsinken ashana, ko ƙanƙanuwar kwalaba, kai ko da ƙarfen maganin sauro ne.
Kowanne ne. Allura. To.
Saboda idan ka kalli dokar Robbery and Firearms Special Provisions Act, sashi na 11 ya faɗi menene offensive da dangerous weapons da kuma ma firearms, ma'ana manya-manyan makamai masu amon wuta da miyagun makamai da ake aikata fashi da su. Saboda haka duk wani makami da ake sarrafa ƙarfe a yi, komai kankantarsa, ko kankantarsa bata kai allura ba, idan aka tara mutum aka karɓi dukiyarsa ta hanyar yi ma barazana da wannan makamin, an aikata laifin fashi da makami.
To.
Kuma section 1 na Robbery and Firearms Special Provisions Act, in dai an yi barazana ta yi wa mutum ta'addanci ko kuma an kai ga yi mata ta'addanci, ya yi tanadin hukuncin kisa ga duk wanda aka aikata laifin. Amma al'umma abin da isa suke kallon waɗannan 'yan ta'adda da suke fashi a cikin gari da lunguna da tituna shine da shi fashi da makami za ka ga a tarihinsa babu ma shi a arewa, sai a daji, kuma sai an yi kudu, kuma da bindiga ake yi, ka gane ko?
A babban hanya. A babban hanya.
Kuma a nan dan an kama sai kabilu. To saboda haka sai yanzu a nan 'yan ta'adda da suke aikata wannan laifin na fashi da makami, kuma har a shari'ar musulunci duk wanda ya riƙe makami komai kankantarsa, makamin wala da dutse aka yi shi, wala da ƙarfe aka yi shi, wala da itace aka yi, wala da gilas, komai kankantarsa fashi da makami ne.
Baran ma tambaya ɗaya nan, barista. Amma ana ganin kamar mutum huɗu ne suke da laifi. Mutum na farko, 'yan sanda. Idan sun tashi kai irin waɗannan da suka yi fashin waya, za a kai su kotu. A takardar za a cike musu, a cike musu sun yi kwacen waya, ba za a bayyana su a matsayin 'yan fashi ba, na farko kenan.
Extortion.
Sannan mu 'yan kafafen yaɗa labarai, in an yi kame an kama wanda ya fashin waya, ba ma cewa an kama 'yan fashin waya, sai dai a ce masu kwacen waya.
Sosai.
Sannan kuma irin hukuncin da ake musu a kotu, za ka ga shi ma ba a yi musu hukuncin na 'yan fashi da dai sauran irin wayannan. Me za ka kira akan wannan?
To kaga abubuwan da farko, ita kanta hukuma yanzu da ta kafa wata hukuma ta anti-phone snatching, ma'ana hukuma da take yaƙi da kwacen waya, to ya kamata A gyara sunan, a mai da shi, ka gane ko, anti-phone Yawa.
Gyara sunan. Robbery. Anti-phone robbery.
Yawwa,
Hukumar da take kula da fashi da makami na waya.
da makami Na farko kenan. Sannan hukumar 'yan sanda, ka fuskanta ko, kira ga mai girma kwamishinan 'yan sanda shine DPO na divisions, a jakunan su duk wanda aka kama da fashi da makami na waya a daina cazarsa da laifin extortion, ƙwace, saboda basi abin da zai baka takaici.
No. No.
Yau za a kama yaro ya aikata laifi irin wannan na fashi da makami da waya, ka gane ko, kan shekara 2 zaka gan shi a waje, wanda kuma shi
Barista, shekara 2 fa kake magana, ai baya wata 2.
Ai akwai abin da nake son Abin da nake son in gaya ma, akwai wani hole da na taba gani an yi na irin waɗannan 'yan daba da 'yan fashi da makami na waya.
Yi wallahi.
Akwai yaron da shi PPRO ɗin 'yan sanda Kiyawa Ya tambaye shi, me da me kake yi? Ice yana yin rigimar sara ta daba. Ice to mutum nawa ka sara? Ice bai san adadin su ba. Kuma yana kwacen waya, fashi da makami na waya. Waya nawa ka kwata? Ice bai san adadi ba.
Wanda ya fashin su.
Saboda haka ina gaya maka. Sai ice to ba mu labarin wani ɗan sandan mu da aka ce ka sara. Sai ice ai gani na i. Shi yaro fa shi yake cewa ɗan sanda ya gan shi. Garin gudu ya gan shi ya faɗi, suka zo suka sassara shi, suka ɗauke shi suka zuba shi a kududdufi.
Ɗan sanda aka zuba kududdufi.
Sosai. Amma shi wannan yaron da nake gaya ma, sai gashi ba nan ba wata 6 'yan sanda sun zo operation, ya tare musu daga hanya, mota guda ta 'yan sanda, daga ƙarshe suka harbe shi. Ka fuskanta ko? To kaga wace irin ƙasa muke ciki, mutumin da zai ce bai san adadin fashin da i ba a hukumar 'yan sanda. Ka fuskanta ko? Bai san adadin mutanen da isara ba, amma a ƙasa da shekara 2 yana waje har ya samu audacity ɗin ya tare wa 'yan sanda hanya. Wace irin ƙasa muke daga ciki? Kuma sannan shi kansa na ji daɗin kira da mai girma Chief Jojin jihar Kano ta yi, da ta ce shi kansa wannan laifi da ake na fashi da makamin waya, duk laifin da aka kawo yanzu kotu ta yi treating ɗinsa a matsayin fashi da makami, ba wai laifi na Kwacen waya ba.
Kwacen waya.
Saboda haka al'umma sai kun gyara, sannan abubuwa zai gyaru. Kuma na digressing daga tambayar da kai. Wato kaga mu 'yan arewa ba illar da aka yi mana, musamman mu Kanawa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da aka mai da Kano nan ce ita depot ɗin ƙwaya Ga kayan maye.
da kayan maye.
Akwai lokacin da akwai around 2014 wani case ya kai ni ma'aikatan lafiya da ike da alaka da harkar irin kama-kaman kayan maye ɗin nan. Wallahi aka kunna min clips ɗin irin ƙona motocin kayan laifi, tirela guda da motoci da ƙwaya ake ƙona a Kano.
Kano? Kuma ka san ta shigo Kano, kowace jiha ta arewa za ta samu.
Ai bari in gaya ma, wallahi anan sai suke gaya min cewa mafi yawa wannan abubuwan an kawo Kano, Maiduguri suke yi.
Can Maiduguri suke.
Sannan kuma a lokacin ana tsakiyar harkar ta da kayar baya, mutum zai je watakila ya sha abun maye, saboda haka bai kiji je irin gumi zaki ba, sai a ɗana mabba ba mai ije duk inda ake so ije tayar. Ka fuskanta ko? To kira da nake so in yi, al'umma suna ta kuka. Hukumar NDLEA hukuma ce da doka ta tanade ta domin yaƙi da matsalar shaye-shaye da kayan maye. Sun yi ƙoƙari ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma kamar yanzu rahotanni da suke yawo a gari, suna fama da matsalar kayan aiki.
Ba su da kayan aiki.
Musamman motoci. An ce yanzu ba motoci.
A NDLEA.
Ba motoci da za a fita operation. Abinda rahoto ike cewa NDLEA ba ta da motoci. To kaga wannan ina suka shiga? Siyarwa aka yi, auction aka yi, me aka yi, wallahu a alamu. Kuma wannan zaka ce alheri ake nufi da Kano?
Arewa kai.
Ko arewa? To saboda haka su mahukunta, musamman mai girma gwamnan Kano, musamman manya-manyan 'yan siyasa wanda inda gaske suke so suke su taimaki al'umma, babura da motoci da suke raba wa 'yan jagaliya, to ya kamata a ce sun miƙa hannunsu zuwa ga NDLEA. At least a ba su operational vehicles da za a dinga zuwa operation don a ci gaba da yakar wannan siya da siyarwa da fatocin miyagun ƙwayoyi. Ka fuskanta ko? Amma harkar daba da kake gani, duk babatan da ake yi, zaka ga akwai selected unguwanni da ake cewa faɗan daba. Yanzu kamar yanzu aka ce Kofan Mata, a Zango, Zage, Rimi da nan Ɗorayi. Da gaske ake so ake a kawo ƙarshen faɗan daban? Duk ɗan daban da yake garin nan an san shi, an san gidan iyayensa, an san inda yake. Akwai lokacin da an taɓa gwamnati a garin nan, duk 'yan daba suka koma ladanai, wasu suka tafi gudun hijira saboda mai neman sa ake yi da gaske. Amma yaro yau ya zo ya rigima, gobe ya rigima, saboda menene dalili? Duk wanda kake gani babba a garin nan, wala ga basaraki, wala ga mai mulki, wala ga ɗan siyasa, one way or the other zaka ga alaka ta kudda kudda shi da 'yan daba, su za su bashi kariya. Kaga indirectly ana integrating ɗin 'yan daba su zamanto part and parcel ɗin mutanen al'umma a cikin gari. Kuma duk shugabannin masu kashe mutane a garin nan, ka gane 'yan siyasa suna da alaka da su, saboda duk sanda za su fita wani taro na abin nan, su waɗannan jagororin daban-daban su za a kirawo, su kuma su gayyato yaransu su je su yi rashin imani da rashin hankali da suke nufi. To kaga da gaske Take yi, da gaske jagorori suke yi, da gaske 'yan siyasa suke yi. Matsalar siyasa a Kano, ka gane ko, tsakanin manya-manyan 'yan siyasar Kano ta cutar da al'ummar Kano. Ka gane ko, siyasa tana zama alheri ga al'umma, amma san zuciyar wasu tsirarun mutane ya cutar da al'ummar jihar Kano. Kowa akan biyan bukatarsa ya yadda Kano ta kama da wuta.
Allah
Allah yi mana maganin duk wanda yake da hannu a taɓarɓara abin nan. Amma kira da zan na ƙarshe, hukumar NDLEA, dan Allah dan Annabi, gwamnatin jihar Kano, ki waiwaye ta. 'Yan siyasar jihar Kano, inda gaske kuke, ku waiwaye ta a sama musu motocin aiki. Kwanaki mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari na ba wa hukumar 'yan sanda abubuwa, tunda kaga haƙƙi dai na hukumomin su ne daga ƙasa su ba da taimako, amma gida inda ake aiki ake so a kawo ƙarshen ta'addanci, to ya kamata gwamnati ita ma ta shiga wannan ɓangaren.
Kwamar, me zaka ce batun NDLEA ba su da motar yin aiki da za su je su kwakulo inda masu shaye-shaye suke?
Da kuma daba ba?
Da daba.
Ai wato Muzammil, duk wannan magana da muke ta kwacen waya da kuma harkar daba a jihar Kano, yaudarar kanmu muke yi. Babu wanda bai san masu ɗaukan ɗawainiyar harkar daba a jihar Kano ba. Babu wanda bai sani ba, al'umma sun sani, jami'an tsaro sun sani, gwamnati ta sani. Daba ita ta tsugunna ta kyankyashe kwacen waya ko kuma fashin waya. Saboda haka kowa ya san iyayen gidan yaran nan. Yaran nan, duk wani gawurtaccen ɗan daba a garin nan ba shi da uban gidan da ya wuce ɗan siyasa. 'Yan siyasa su ne suke siya musu ƙwayoyi, su suke ba su makamai, su yi amfani da talauci da jahilcin yaran domin su cimma burinsu ranar biyan buƙata ta siyasa. Kowa ya riga ya san wannan, kuma idan an kama su, su ne suke zuwa su yi tsayayya a fito da wayannan yaran. Saboda haka magana ta yaudara akan cewa wai ana ƙoƙarin magance wannan abin, magana ce ta fatan baki. Ɗaya ɗayan abin da zai taka wa wannan fashi da ake da kashe mutane da ake a jihar Kano abu ɗaya ne, shine gwamnati ta daina amfani da yaran nan a bukatunta na kanta, sannan ta hana yaranta waɗanda ta san waɗanda yaranta ne na gwamnati take amfani da su su kawo mata yaran nan, sannan kuma ta taka wa jam'iyyar adawa birki bayan ta hana cikin gida. Amma duk yaudarar kanmu muke. Babba a Kano zai fito, in ba sarake ne, yan daba su ne za su bashi kariya. Gwamna, yan daba za su je su taro shi. Opposition party, yan daba za su je su taro shi. Saboda haka ba wani wanda zai zo ya ce mana wai ana yaki da wannan abin, sai dai a yaudar mutane. Mu gaya wa kanmu gaskiya, yaran nan su daina samun iyayen gida a gwamnati. A yanzu ko ni ka ajiye a nan ka ajiye ni, zan nuna maka yan siyasa sun fi a ƙirga ga su cikin yan daba da makamai cikin ƙwaya, an fito ana kallon su. Wace irin ƙasa muke da ita? Kuma sai an jima a dawo a yaudare mu ana gaya mana cewa wai ana yaƙi, ana kashe mutane da sauransu. Ga masu kashe mana mutane yan siyasa. Duk wani gawurtaccen ɗan daba da ka sani a garin nan, Muzammil, yana da uban gida ɗan siyasa da ya tsaya masa. Babu wani ɗan daba da yake haka saka sikau ranar sa ranar biyan buƙata ta siyasa a amfani da shi. In babu siyasa, su zo titi da daddare ko da ranar Allah su kwaci waya su kashe mutane. Kaga indirectly idan zaka bi channel ɗin, su wane ne suke kashe al'umma? Yan siyasa mu, domin su ne suke ɗaurewa yaran nan gindi. In an kama su a ko ina ana bi domin a su ga sun fito da su, ko daga wajen yan sanda ko kuma daga kotu. Ai zaka tambayi kanka, dandazon yaran nan da ake kamawa ina ake kai su, ya ake suke fitowa, wa yake tsaya musu su fito? Duk yan sanda sun sani. Babu wani dan sanda a Kano da bai san jagororin ɗaurewa daba gindi a jihar Kano ba. Inda gaske yaran za a yi, za a fito da su.
Allah ya kyauta.
Abu na biyu, issue na NDLEA, Muzammil. Issue na NDLEA, ai abun kunya ne a cewa ba su da mota. Ina motocinsu na baya a gidan auctioning ɗinsu ake zargin an yi? Su waye suka yi auctioning ɗin?
Auction shi ne siyarwa?
Eh, su wane ne suka yi? Yes.
An yi gwanjon su.
Ka gane ko? Ina motocinsu na baya? Mun san suna da motoci, duk da kasancewar a teburin nan mun faɗa ba su isa ba. Ina suke?
Motocin ba su da yawa a lokacin.
Ba su da yawa. Mun san da wannan, a teburin nan mun sha yin wannan kira. Mun yadda cewa ita ce kaɗai hukumar da 'yan siyasa ba su damu da ita ba. 'Yan siyasa sun fi damuwa da police, saboda police shine yake da absolute power ta prosecution authority. Duk wani irin laifi yana da power ta wannan prosecution din, shi yasa 'yan siyasa daga kowane ɓangare suke musu kyauta. Indirectly za mu iya kallon shi as an extortion da za a toshe musu baki don su fito da yaran can an kama su, ko kuma a canza caji da sauransu. Amma in ba haka ba, kamata ya mu ga yadda 'yan siyasa suke rububin bawa police kyauta, haka suke kula da NDLEA. Amma kuma sai mu ga hankalin su ya karkata waje ɗaya. Sannan na biyu, Muzammil, ba dalilin da zai sa a ce NDLEA ba ta da mota, tana kukan mota. Issue ɗin nan ya zo min kwanakin baya, ban gama bincike ba ne, still ina bincike akan abin da nake son in binciko. Ba dalili, ba wannan dalilin, Muzammil. Ina motocin su suke? Manyan su su fito su faɗa. Ya kamata ma inda hali mu bibiyi PRO din mu tattauna da shi, Muzammil. Ina motocin su suke na baya, ake da su? In lalacewa suka yi mu sani, in auctioning ɗinsu aka yi mu sani, amma ba dalili ba ne. Kuma in auctioning aka yi, Muzammil, a wani dalili kana fama da kamfan mota ɗan kaɗan ɗin da ya rage ka zo kai auctioning ɗin shi? Ya saba da hankali, ya saba da daidai. Babu wata hukuma da ta kai hukumar NDLEA muhimmanci a cikin rayuwar al'umma, Muzammil, saboda ƙwaya ita ce tushen ruguza kowace irin al'umma. Duk al'ummar da ta lalace da harkar ƙwaya, babu inda matasanta za ta ji. Shi yasa kaga kowace ƙasa a duniya, Muzammil, ba ta wasa da wannan al'amarin ƙwaya.
Allah ya kyauta.
Kamar da kai din zan fara, bara mu shiga batun da muka tattauna makon da ya wuce. Akwai batu na NNPC, wasu kuɗi tiriliyan 210 da aka zargi kamfanin mai na NNPC ba su shigar zuwa asusun gwamnatin tarayya ba. Wannan ta sa aka fara bincike na yadda za a ga ina kuɗin suke, ya aka yi aka haihu a ragaya. To kuma an fara wannan binciken, NNPC ta ƙi ta ba da kai ga kwamitin da majalisa ta kafa domin a wannan bincike.
Wannan yana da alaƙa da rashin sanin nauyi da kuma dama da ita kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa ita majalisa. Majalisa tana da ƙarfin iko da za ta iya dakatar da kowace irin barna a ƙasa. Power ta majalisa, Muzammil, ta fi power executive. Yau idan majalisa ta yi miƙa ta ga dama, za ta iya cire shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa a dokance ba shi da power da zai iya cire kowane ɗan majalisa. Saboda haka akwai raini da rashin sanin iko da suke da shi a ce wai ɗan majalisa ko kuma majalisa ta kirawo wani mutum a ɓangaren executive ko kuma wata hukuma wai ya ƙi zuwa. Ina ganin cewa akwai abubuwa masu kama da haka. Na farko, majalisa bata san aikinta ba. Na biyu, babu mamaki ta zubar da mutuncinta a wajen irin waɗannan hukumomin a baya. Domin ba wannan ne karo na farko a teburin nan muka sha ba da bayanin cewa majalisa tana kira neman bayani daga NNPC ba, kuma magana ta zo ta wuce. To kaga in har a baya majalisa ta zargi NNPC, magana ta zo ta wuce, ba mu ji feedback menene ya faru ba. To akwai yiwuwar yanzu ita kanta hukumar NNPC ta raina kiran da majalisa take mata, ko domin babu mamaki ba wai aikin binciken take da gaske ba. In aikin binciken take da gaske, majalisa tana da damammaki iri-iri, Muzammil. Kuɗin da ake zargin an yi samartaka bera da su daga shekara ta 2018 ne zuwa shekara ta 2023, Muzammil, ana magana wajen tiriliyan 200 da wani abu.
Da goma.
Da goma. Kaga wannan in ka kalla duka a zamanin tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari ne. Kaga yana da alaka da jagwal-jagwal iri-iri wanda muka zargi an yi sa a wannan teburin, wanda ka gane ko ba a taba gwamnatin da gabaki ɗaya ma, ka gane ko, bata ma san me take ba ta fuskar kiyaye haƙƙin al'ummar Najeriya irin gwamnatin nan. Kar ka manta fa akwai kuɗin Ways and Means, wannan 26 trillion ɗin nan, wanda aka kashe su ma ba sa cikin kasafin kuɗi, majalisa ba sa san da su ba, kuma aka saba doka aka ƙyale. Kar ka manta just a recent Gudaji Kazaure fito yana bayanin akan irin waɗannan kuɗaɗen da aka yi 80 da wani abu, amma sai aka samu waɗansu mutane da suke tunanin cewa 'yan boko ne su suka takure tunaninsu.
Tiriliyan 80 ya ce.
A teburin nan mun faɗa cewa sai suke ganin wai tamkar Najeriya ma ba ta da wannan kuɗin. Yanzu kuma su kalli majalisa su ce ƙarya take, gashi nan tiriliyan 200 da wani abu duka duka.
Su Gudaji Kazaure cewa tiriliyan 80.
80 da wani abu.
Ta ɓata a bankuna ko?
210 duka duka bai Duka ba su da alaƙa, duka duka bai wuce shekara 2 ba.
Kuma duk ba su da alaƙa.
Shi sa na gaya maka da an samu shugabanci a Najeriya bayan tafiyar Muhammadu Buhari da an yi kallo. Dan Da ai Muzammil, irin ka gane ko abubuwa na zargin badakala, sata ta rashin kunya da aka yi wa gwamnatin nan yayi yawa.
Kallon me?
A tarihin duniya ban taba ganin wata gwamnati da aka mata zargi wanda ta kasa kara zargin irin wannan gwamnatin ba. Shi yasa ka ji manazarta da dama waɗanda suka san me aka yi a cikin gwamnatin da waɗanda suka yi nazari a lokacin gwamnatin, zaka ji suna yawan mata tofin alatsi ne, domin ta jefa 'yan Najeriya cikin wani irin yanayi. Sannan kuma kuɗin ana zargin cewa kawai an sace su ne, an yi abin da rai yake so da su. Majalisa kuma bata yi komai akai ba. Majalisa ta daɗe tana zubarwa da kanta mutunci, Muzammil. Kuma in ka cire majalisa ta takwas ta su Bukola Saraki, musamman majalisa ta tara, Muzammil, babu majalisar da ta zubar da kimar da mutuncinta irin majalisa ta tara, wacce aka kai mata wannan kuɗin tiriliyan 30 wanda aka nemi bayaninsa aka rasa, da ƙyar aka iya bayanin tiriliyan 4, sannan kuma aka kashe su ba su sani ba, ba sa cikin kasafin kuɗi, an saba doka, aka kawo musu cewa mun saba doka mun kashe kuɗi, ba sa cikin kasafin kuɗi, babu sanin majalisa, gashi kuma ku sa mana hannu ku saba doka ku yadda cewa an kashe, kuma suka sa. Da majalisa ta goma ta san me take, duka duka principal officers na wannan majalisa ina tabbatar maka da yanzu suna gidan yari. Saboda dokoki ba ƙarya bane, dokoki su ne ƙasa, dokoki su ne hankali, su ne tunani. Duk al'ummar da ba ta da doka to daidai take da rayuwa ta dabbobi, rayuwa ta daji, Muzammil. Babu dalilin da zai sa a ce ana zuwa ana abubuwa masu kama da, me zan ce maka, masu kama da rayuwar dabbobi a Najeriya. Ƙasa ce wacce take da girma da mutunci da kima, wacce ba za ka iya kwatanta ta da wata ƙasa a Afirka ba. Amma ka kalli irin yadda al'ummar ƙasar suka koma, irin yadda matasa suke gudun hijira sakamakon gurɓataccen mulki da aka samu, musamman musamman daga shekara ta 2015 kawo yanzu. An daɗe ana jagwal a Najeriya. Abin da yasa ka ji ina nuna wa shekara ta 2015 yatsa kawo yanzu, ba a taɓa jagwal ta rainin wayo ba, Muzammil, wacce aka cire kunya kara tsakanin shugaba da al'ummar ƙasa da ƙasar ma gabaki ɗaya ba a kunyar ta irin daga shekara ta 2015 kawo yanzu.
Kana danganta abin da shugabanci, to amma wannan ai kamfanin mai ne wannan ba.
Ka gane wani abu, duka yana da alaka da shugabanci. A yanzu ka gane wani abu, ba mu san ɗabi'ar shugaban ƙasa ya ce shine babban ministan mai ba sai daga shekara ta 2015 kawo yanzu, Muzammil. Shugaban ƙasa ya ce shine Babban ministan mai. Daga shekara ta 2015 muka san wannan abin kawo yanzu. Kuma ga jagwal da badakala da zargin sace-sace da ake a irin wuraren nan wanda shugabannin nan suke buga ƙirji su ce su ne shugabannin wajen. Shin me hakan yake da alaka da shi? Kaga in zaka tashi bibiyar satar, sai ka ɗauko shugaban wajen gabaki ɗaya, shine babban ministan man fetur, wanda tsohon shugaba ne da kuma sabon shugaba. Ka gane me nake nufi? Dole zargin yana da alaka da shugabannin nan guda biyu. Kaga inda da akwai tartibiyar majalisa tsayayya, kamata a ce an bibiyi abin nan da kyau. Amma ina tabbatar maka maganan nan daidai take da hamma. Wucewa za ta
Kuɗin fa da yawa fa, tiriliyan 210 fa.
Muzammil kenan. Ni na gaya maka zai zo kuma babu wani bayani da zai musu, kuma magana za ta wuce.
To wai me ake da kuɗin nan?
Ina magana tiriliyan 36 nake maka magana, Senate ko kuma majalisa ta yi signing, ba sa cikin kasafin kuɗi, ba a san me ake da su ba. Har yanzu ba wanda zai iya zuwa ya maka bayanin wannan tiriliyan 36 wanda Muhammadu Buhari ya kawo wa majalisa kafin wata 6 kafin a bar wannan daga a gama tenuwa a dawo sabuwar tenuwa. Har yanzu ba wanda zai iya maka bayanin 36.
Tiriliyan 36.
To in ka ji tiriliyan, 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 gwamnati ce wacce, ka gane ko, ta ciyo bashi na fitar hankali, ta matsi 'yan ƙasa na fitar hankali, sannan ta samu kuɗi a cikin ƙasa na man fetur na fitar hankali, kuma an rasa me ake da su, domin al'umma ba su amfana da komai ba. Talaka bai taɓa ɗanɗana azaba ba irin daga shekara ta 2015 kawo yanzu. Wannan shekara 10 da aka yi ana mulki tsakanin Buhari da Tinubu, talaka ya ma fidda rai da amfanuwa da gwamnati, domin bai san menene amfanin gwamnati ba. Babu abin da yake amfana a gwamnatance, babu. Duk lalacewar gwamnati, Muzammil, mafi ƙarancin abin da za ta iya baka shine security, tsaro shine mafi karanci. A ce akwai aminci, kana da amincin zaka iya yawo ba tare da wani ya far maka ba. Babu mutanen da suka rugurguza security architecture na Najeriya irin daga shekara ta 2015 kawo yanzu, musamman tsarin tsaron arewacin Najeriya, Muzammil. Abubuwa da ake na rashin kunya tun daga kan wulaƙanta tattalin arzikin ƙasa da kuma wulaƙanta tsaron ƙasa, Muzammil, su ne suka kawo mu wannan gaba ƙasar take tafiya indirectly ko kuma take tafiya a baibai. Ka gane ko? Waɗannan abubuwan sun wulaƙanta tsarin shugabanci, tsarin gudanarwa na shugabanci ga baki ɗaya sun sauka da kanshi. Kuma ina so ka gane wani abu, Muzammil, wallahi ƙasa ba ta iya tafiya a irin wannan tsarin, a irin wannan jagwal ɗin ba ta iya tafiya haka. Shi yasa muke gaya musu cewa sun fi kowa jin daɗin wannan mulkin, su tsaya su gane cewa su mulki Najeriya ko da irin yadda suke mulkar gidansu ne. A cikin su babu wanda baya son ƴaƴansa, mun sani, ba wanda baya ƙauna ƴaƴansa. Me isa kake ɗaukan ƴaƴanka amana ne ka ba su kulawa, amma kuma ka zo ka ɗauki amanar ƙasa kuma ka gasa ba ta kulawa? Ya saba da hankali, ya saba da daidai. Kuma ina so ka gane wani abu, dole fa idan mutanen nan ba su yi aiki da hankali ba, dole 'yan ƙasa mu tashi mai aiki da hankali. Ba ƙasar da za ta tafi a irin yadda Najeriya take tafiya a yanzu, Muzammil, babu.
Allah ya kyauta. Barista, magana ake ta batun da muka tattauna makon da ya gabata na wata bankaɗa da aka yi ta tiriliyan 210 wanda aka gano kamfanin mai na NNPC bai shigar da wannan kuɗi da aka tara zuwa asusun gwamnatin tarayya ba. Kuma majalisar dattawa ta kafa kwamiti na bincike, an kira NNPC, amma NNPC ta yi kunnen ƙashi, ta ƙi mata saurari majalisa bare a wannan bincike.
Sosai. To abin da za mu yi la'akari da shi, ka gane ko? Ita NNPC idan muka kalle ta shekara da shekaru, tana daga cikin kamfani ko ma'aikata tilo da tafi gallaza wa 'yan Najeriya. Mun ga shekaru da muka yi a bakin tarihi na mu'amalar man fetur. Mun ga yadda aka dinga turka-turka da su akan duk abin da zai kawo wa talaka sauƙi akan harkar man fetur. To kuma yanzu kafin wannan zaka ga zarge-zarge na kuɗaɗe daban-daban. Idan ba mu manta ba, ka gane, akwai zargi da World Bank ta yi, ka fuskanta cewa NNPC kuɗaɗen da aka sama na ƙarin tallafin man fetur. To ita NNPC ta raba kuɗin nan biyu, 50%.
Kaso 50 cikin 100.
Ta miƙa Federation Account.
Asusun gwamnatin tarayya.
Ragowa kuma Allah ne kaɗai isan inda suka tafi.
An faɗi adadin kuɗin?
A lokacin biliyan 500 shine a lokacin abin da World Bank ikururu ta cewa ya yi ɓatan dabo a NNPC. Idan baka manta ba, akwai minista na harka abin da ya shafi economy da kuma investment na Najeriya a
Tattalin arziki da zuba hannun jari.
Da taro da aka yi a America, inda ike cewa za a zo a yi wa NNPC forensic auditing.
Bincike na kwakwaf.
Ta za da tsifa na yadda suka yi da dukiyar al'ummar Najeriya. Wannan abu bai yiwu ba. Akwai rahoto na shekara ta 2021 da Auditor General na Najeriya ike fitarwa din Najeriya. Ka fuskanta ko, wanda shi ma ikururin ta kuɗaɗe wanda suka kai naira biliyan 829, wanda su ma waɗannan kuɗaɗe ne da Ake tunanin sun yi batan dabo a NNPCL.
Kuma duk wannan abin da ake an ce ba ta tace mamma.
Sai kuma ga wannan gagarumin abu wanda kuɗaɗen nan da ake tunani yanzu sun bata daga 2017 zuwa 2023.
Shekara 6.
Lokacin da Buhari ya sauka a tenuwarsa.
Tiriliyan 210.
210.
La haula wala
Da kuma tiriliyan 16 a 2017, ka fuskanta ko, da NNPC ta ce ta faɗi.
Kuma lokacin bai zama ministan mai ba?
Shi Buhari ai tun da izo, ai shi gani yake yi ya fi kowa iyawa, tun da ya taɓa yin ministan man fetur a lokacin Obasanjo. To a yanzu tun da ya dawo shugaban ƙasa, duk Najeriya ba wanda ya iya, shi zai iya kawo ƙarshen matsalar man fetur, sai ya naɗa kansa babban ministan man fetur. Kuma a tarihin Najeriya a lokacinsa ne aka fi satar dukiyar al'umma ko kuma dukiyar al'umma suka fi ɓata a harkar NNPCL. Ba a taɓa samun wani lokaci da aka zargi naira tiriliyan 210 ta ɓata ba sai a lokacinsa.
Wato an ma taɓa irin wannan a Najeriya kuwa?
Ba a taɓa ba, kuma duk bashin da ici da duk wannan masifar da muke ciki, wannan kuɗin da za a dawo da shi a zuba shi akan wannan bashin, ɗan Najeriya ya fita daga bashi.
To ita NNPC me yasa ba za ta ba da kai ga majalisa ai wannan
Ai bari in gaya maka, ita NNPCL zaman da aka gayyato ta ta zo ta yi majalisa, tambaya ce guda 11 Za ta zo ta amsa da baki, ba wai dama takardu suka kawo na financial abubuwan da suka kashe, aka ga abubuwan ba su daidai ba.
aka yi mata. To.
Retainership, kuɗin da za a biya lauyoyi da auditors da shauransu, a nan biliyan 600 ta tafi.
Me kuɗin me to na lauyoyi?
Kamar ka ce al misali a rubuta ma wannan yarjejeniyar, muna da case a waje kaza, a je a wakilce mu, muna da kaza, da kuma auditors da za su bi kwakwafin ina suke Biliyan 600.
Shi ne aka kashe biliyan 600.
Kuma bincike na farko da inuna shine biliyan 600 nan babu ayyukan da aka yi a ƙasa da za su nuna an biya kuɗin.
To.
Ka gane ko? Ai ordinarily ya kamata a ce mun ba wa kamfanin lauyoyi na kaza aiki, su mana aiki kaza akan kuɗi kaza, sun yi aiki, ga rahoton da suka kawo, ga kuɗin. Ofishin accountants na auditors, mun ɗauki kaza da kaza aiki, ga aikin da suka yi, ga babu wannan. To su sanatoci sai suka zayyana tambayoyi guda 11 cewa a rahoton da kuka bayar, to ku zo ka amsa waɗannan tambayoyin. To shine ranar da aka sa za su zo, kowa ya zo, amma mutanen NNPCL ba kowa.
Sun ƙi su zo.
To abin da zai baka mamaki, a kwamitin da suke bincike, tunda sanatoci ba 'yan sanda ba ne, in ma da akwai 'yan sanda da jami'an tsaro a cikinsa a da ne, yanzu sun ritaya.
Kuma ma da ka zo ba kama ka za a yi gurin ba.
Yanzu 'yan majalisa ne. Amma a cikin kwamitin da aka kafa akwai wakilan EFCC, akwai wakilan ICPC, akwai wakilan DSS. To duk ga su nan sun hallara, amma babban bako, ka gane ko, bai zo ba. To saboda haka wannan wace irin ƙasa ce? Billahi ina gaya ma Haji Muzammil, a Najeriya kadai za a yi wannan a zauna lafiya. Kuma in bincike ake na gaskiya, Alaji, ai daga ranar EFCC suna jin mu, ka gane ko, daga ranar inda suke yi wa talakawa da wanda yanzu fa ka tsaya ka gani, comrade, ka je Federal High Court ka yi kallon ikon Allah, ka ga inda ake gurfanar da waɗanda suka yi likin kuɗi a kotu, ake tura su gidan kurkuku. Saboda me? Saboda ran biki ka ɗauko kuɗi ka yi liki, wannan likin kaɗai da ka yi, EFCC za ta iya ganin ka, CBN za ta iya ganin ka, har a kai korafi, har a kamo ka, har a kai ka kotu. Yanzu akwai matar da aka kama, billahi lazi, waɗanda suka yi likin sun koma Nijar, amma da aka matsa ta sai da ta yi musu waya suka dawo Najeriya, aka kama su aka kawo su kotu. Kuma ga manya-manyan manyan matan manyan mutane zaka gansu suna tikar rawa suna liki. Wani irin rashin adalci ne a Najeriya? Doka ba za ta yi aiki akan kowa ba sai akan talaka. Adalci kenan.
To yanzu su wannan NNPC ba
To saboda haka ai abin da nake gaya maka, in adalci ne, ga EFCC a wajen, ga ICPC a wajen, ga DSS a wajen. Me ake yi ba a je an invading din NNPC ba? Kowaye wanda yake zuwa, kowaye wanda yake da jawabi, kowaye aka haɗa kai aka cuci al'ummar Najeriya aka sace wannan kuɗin, a kamo shi a titsiye shi a gaban al'umma, a yi abu a fili ba wai a ɓoye ba, inda kowa zai gani. Haka ake yi wa kowa. Yanzu yanzu nan fa, ka gane ko, sai kaga ana holan mutumin da isa cikin kanin abu, amma ana sakaye manyan barayi ana ɓoye su. Sai Najeriya. Ka fuskanta ko? Kuma wannan duk badakalar da aka yi, na gaya ma, tana da alaka ta kudda kudda ofis ɗin da yafi kowane daraja a Najeriya, shine ofis ɗin shugaban ƙasa.
Tana da alaƙa.
Ah, to ai ofis ɗin ministan man fetur shine overseeing ministry akan lamarin NNPCL. Ofis ɗin babban ministan man fetur, wanda kuma babban ministan man fetur a Najeriya shine shugaban ƙasa, shine ike tsaye.
Ba ne yanzu ba, amma ba Tinubu ba.
Shine ai a lokacin Buhari aka yi wannan abun. Ka gane ko? Kuma shi ma Tinubun waye shugaban ministry ɗin man fetur ɗin Najeriya?
A yanzu shi ma.
Wane ne babban shugaban ministan man fetur ɗin Najeriya? Saboda haka abu ne yake da alaka, ka fuskanta ko? Kuma shi in kana son In kana son a samu adalci, sai an rufe ido.
To ba za su iya ma binciken ba.
Ka gane ko? Shi in babba bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayan da babba ba. In babba bai ji kunyar ya ɗauke kai a saci dukiyar al'umma ba, bai kamata doka ta mutunta babba ba. In babba bai ji kunyar, ka gane, daga kafa na kusa da shi, makusantansa, makarrabansa, 'yan siyasarsa, abokanansa su yi arziki da dukiyar Najeriya, su sata, talakawan Najeriya su tsunduma a talauci, a kaka na kayi, a wayo Allah, iki yin komai, a ce kuma doka ta kasa yin komai, wallahi an ɗauki hanyar rushewa. Saboda abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ma ahlaka man kana qablakum idza saraka sharifun taraku wa idza saraka dha'ifun aqamu alaihi alhadda. Abinda ya halakar da al'ummar da suka gabace ku, idan babba isata sai a ƙyale shi, idan rarrauna isata sai a tsaye da haddi. Shi isa na baka misali da masu liki a gidan biki. Ku mata ku ji ku nutsu, ki daina ƙoƙarin kina yin liki. Ita wannan mamaki suke ba wai a ina EFCC ta gansu, a ina CBN ta gansu har ta kai complaint.
Ana bidiyo.
Amma irin wannan abin da za a yi bidiyo a biki, a yi posting a social media, before you know sai ka ga mikiya mai hangen nesan EFCC ta gano, ta zo, ta kama, ta yi bincike, ta kai kotu. Amma waɗannan almundahanan kuɗin da zai fitar da gaba ɗayan Najeriya daga cikin talauci an ɗauke kai. Ai har ku aka wulaƙanta da wakilanku a wajen, kowa ya zo, sanatoci sun zo, masu bincike sun zo, ka gane ko, waɗanda ake zargin an almundahana a ƙarƙashin ofis ɗinsu sun ki zuwa. Wai ka san me suke cewa a basu? Wai a basu wata 2.
Wata 2 su gama
Wasu jawabi ne fa da ka kawo a rubuci. Ka san wani abu guda ɗaya? Shi akwai wani abu mu a shari'a da muke ce masa circumstantial evidence. Shaida ce, amma abin da ike kewaye da kai. Ka gane ko? Ba shaida ce ta gani ba, amma in ka kalli abin da ike kewaye da abubuwa, to shi zai baka amsa. Wannan duk ƙoƙarin da za su canja alƙalama, gaskiya za ta fito.
To ai sun riga sun ba da rahoto a rubuce.
Shine duk yanzu abin da za su yi, ka gane ko, contradicting ɗin kansu za su yi. Akwai abin da ake ce masa material contradiction, shine a nan ka faɗi dama, in an jima ka faɗi hagu.
Amma
To saboda haka a shar'ance za a kalli dama da hagu a gwara su a ce duk sun faɗi, ba shaidu ba ne tsaye.
Tiriliyan 210. Ta ina za a nuna ta a Najeriya ga abin da ake?
Ka ƙara ta kuma da tiriliyan 16 wacce suka ce sun yi asara a shekara ta 2017. Ka san wannan almundahanan ya fara daga 2017. Bacin wannan tiriliyan ɗin da suka bata, sai kuma ka haɗa da tiriliyan 16 da ita ma ta bata, wanda akwai subsidiary company ɗa ne ga NNPC, ka gane ko, da ike zuwa ike mata abin da ya shafi harkar investment. Shi kamfanin ya yi declaring ɗin riba ɗin wajen tiriliyan 9, su kuma suna cewa sun baɗi. Hankali ba zai yarda ba.
Su suna cewa an faɗi. Shi wannan kamfanin ya cewa an ci riba tiriliyan 9.
Ka gane ko? Kamar yanzu kai ne kana da kamfani da kake gudanar da ma'amalarka, a ƙarshen rahoto ka ce kai ka faɗi, amma ɗan dakon da ike ɗebo kaya daga kamfanin, ɗan dakon da ike ma dako, ice shi kuma ya ci tiriliyan 9.
Kuma shi yake tattara kuɗin.
Ka fuskanta? A'a, kai kawai shi dako ike yi, amma kai kake da wuka da nama. Ai shi wancan ƙaramin kamfani ya faɗa wa federal government ga ribar da na ci, shi kuma babba mai wuka da nama da komai, shi kuma cewa yake asara yi. To ka haɗa da wannan asarar a kai, kuɗin zai koma ba wai tiriliyan 210 ba, zai koma tiriliyan 226.
La haula wala quwwata illa billah.
Banda kuma waɗannan mutsa-mutsan da suka dinga bata, wanda World Bank ta tona musu asiri a kai, ka gane ko, wanda office ɗin Accountant General of Federation yi tona musu asiri a kai, ka waɗannan hukumomin guda biyu ba irin cutar da al'ummar Najeriya da basi ba. A gwamnatin Buhari, duk ɗan Najeriya ya sha bakar masifar NNPC a layin man fetur, a ƙara kuɗin mai, a sa magidanta kwana a gidan mai shekara da shekaru.
Honorable ya sha faɗa.
Ka fuskanta ko? CBN ba irin wahalar da ɗan Najeriya da bata yi ba da sunan canjin kuɗi, wanda yake siyasa ce makare a bayan harkar canjin kuɗin nan.
Ta biyu.
Ka fuskanta ko? I zamanto ka samu cash da zaka je ka sayi biredi, ka sayi ɗan ƙananan feti-feti buka Herculean tax ne. Ba kankanin aiki ba ne.
Allah ya sauke.
Ita hukuma kowace iri ce amfanar da al'umma take yi, ba ta cutar da ɗan ƙasa ba.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, a rikicin da ya faru a jihar Benue har aka rasa rayuka, aka yi ta rikice-rikice. Shugaban ƙasa ya je musu har ya zargi gwamnan da cewa ba a zaɓe ka don ka zo ka riƙa binne mutane ba, sai don ka kare rayukan mutane. Kuma sai wani rahoto ya fita cewa kafin a fara wannan rikici a jihar Benue, rundunar tsaro ta farin kaya DSS a wani memo da aka ce an gan shi ya fita, ta rubuta sanarwa cewa fa za a yi rikici, za a yi rikici, za a yi rikici, a ɗau mataki. Shiru. Sai yanzu fa ake jin wannan labarin.
Wato abin da ya faru, Muzammil, an daɗe ana samun daga tsakanin Benue da kuma waɗansu ƙauyuka, tsakanin Benue da waɗansu ƙauyuka da suke kusa da jihar Nasarawa.
Nasarawa.
Ana samun kashe-kashen rayuka babu gaira babu dalili. To a shekara ta 2018 akwai wani kwamiti da aka yi wanda aka masa suna Operation Whirlwind Stroke, wanda ya haɗa jami'an tsaro da dama a cikin wannan kwamitin domin su tunkari wannan matsalar su yi maganinta. A cikin waɗanda suke cikin wannan kwamitin akwai sojoji, akwai jami'an tsaro na 'yan sanda, akwai jami'an tsaro na farin kaya wato DSS. Su ne suka haɗu suka haɗa wannan kwamiti na Whirlwind Stroke domin su yaƙi da wancan ta'addancin da yake faruwa a jihar Benue da kuma jihar Nasarawa. Wannan ya faru a shekara ta 2018. To yanzu wata takarda ce jaridar Punch ta gano cewa tun a wannan shekara ta 2018 hukumar tsaro ta farin kaya ta rubuta wa kwamandan da yake jagorantar wannan haɗakar da aka yi, wani soja wanda ake ce masa Moses Gara. Ta rubuta masa takarda cewa fa za a kai hari a ƙauyuka da dama da suke tsakanin Benue da jihar Nasarawa. A cikin ƙauyukan da za a kai wannan harin akwai Mararraba, akwai Jangari, akwai Wurgi, akwai gidan Anthony, akwai Akon, akwai Dogo, akwai gidan Baban Yara, akwai Fantaki, akwai Kambe. Wannan memo ɗin da hukumar tsaron farin kaya ta rubuta, ta rubuta shi ne a ranar 13 ga watan Mai cewa akwai yiwuwar za a kai wannan harin a waɗannan wuraren. Ilai kuwa ba a yi komai a kai ba, Muzammil, sai ya kasance a ranar 13 ga watan Jun sai aka fara kawo wannan hare-haren har aka illata waɗansu daga cikin ƙauyuka da suke wannan ariyar, aka kashe mutum sama da 200.
La haula wala quwwata. 200.
Wannan shine abin da ya faru. In ka kalla, wannan dagar ta faru ne a shekara ta 2018, yanzu kuma memo ɗin ya fito har jaridan Punch ta samu ta fitowa da mutane. To inda matsalar take, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi ɓaɓatu a wannan teburin cewa babbar illar da gwamnatin Buhari ta yi wa al'ummar Najeriya shine lalata security architecture na Najeriya. Duk wanda yake jami'in tsaro, Mozambique, ya san cewa jigon ƙashin bayan harkar tsaro a kowace irin ƙasa a duniya shine bayanin sirri. Bayanin sirri da zaka ji ana bayanin sirri, bayanin sirri, ba fa kawai zuwa ake a yau leƙen asiri a zo a ce abu kaza zai faru ba. A'a, abu ne wanda yake undergoing process iri-iri, kala-kala, wanda ake ɓata lokaci a yi ƙoƙari a yi wasan garere da rayuwa, a kashe kuɗi, a yi abubuwa na ilimi iri-iri, ake zuwa a tattara a fito da wannan intelligent report ɗin nan. Duk wani abu da zaka je ake zuwa a samo na farko na bayani irin aleko abu sunansa information. Wannan information ɗin, Muzammil, shi ake zuwa a yi bitarsa, a tace shi, a rairaye shi, a yi amfani da ilimi da abubuwa iri-iri wanda ake ce masa analysis, shine ake tantance shi har a zaƙulo cewa abu kaza zai iya faruwa. Kaga process ne mai yawa, abu ne wanda ya haɗa abubuwa da dama da ilimi da sauransu. To zaka ga duk ƙasa a duniya ba ta wasa da bayanin sirri, ba ta wasa da shi. To amma abin takaici, babban dalilin da ya sa manazarta musamman akan harkar tsaro suke wa gwamnatin Buhari tofin alatsi ne shine wulaƙanta bayanin sirri na faruwar al'amari da ake yi cewa abu kaza zai faru, kuma da gangan wannan bayanin action agency su ɓoye shi har abin ya zo ya faru kuma a ƙi yin komai a kai. Kakka manta a wannan teburin mun faɗa cewa hari da aka kai wa layin dogo sau biyu a jihar Kaduna, duka jami'an tsaron farin kaya sun faɗi cewa zai faru, kuma ya zo ya faru. Hari da aka je Aka kai wa gidan yari na Kuje, shi sau 44 ma ana ba da wannan bayanin cewa zai faru, ya zo ya faru. Hari da aka zo aka kai a wannan waje na tsakanin Benue da Nasarawa, jami'an tsaro na farin kaya still sun ba da rahoton cewa zai faru, abin ya zo ya faru. Kaga shi yasa manazarta da dama zaka ji suna yaba musu a zamanin cewa hukumar tsaro ta farin kaya a wancan lokacin ta yana yin ƙoƙari. Kusan in aka ce a cikin jami'an tsaro wacce ce zaka iya ɗaga mata tuta, zaka iya ce mata ita ce. Muzammil, a kaso 100 na abin da zai faru na aikata laifi a Najeriya, wallahi kaso 90 hukumar tsaron farin kaya sai ta ba da bayanin cewa zai faru, amma action agency ba sa komai akai.
Su waye action agency?
Waɗanda za su ɗau mataki. Ai shi wanda yake jagorantar wannan kwamitin na Operation Whirlwind Stroke ai soja ne. Shi ne ake ce masa Moses Gara. Su jami'an tsaro na farin kaya suna cikin kwamitin, amma ba su suke jagorantar wannan abin ba, wannan sojan shi yake jagoranta. Shi aka memo din ya nuna cewa an rubuta masa cewa abin zai faru. Kaga wannan ne kama gabar da cewa manazarta suna zargin cewa kusan da sa hannun da yarda da amincin waɗansu jami'an tsaron irin waɗannan abin yake faruwa, domin idan ana samun irin wannan faɗace-faɗacen na insecurity, su kamar kasuwar su ce ta buɗe. Akwai wani da ya taɓa yin wani zargi, kuma zarginsa ya so ya dace da hankali, cewa a da zaka ga cewa retired soja bai ajiye komai ba, amma yanzu zaka ga cewa soja ya yi ritaya, amma in ka kalli ɗimbin dukiyar da ya ajiye, Muzammil, ba karama ba ce. Shi yasa wannan harkar da take faruwa na rashin tsaro a Najeriya, in ba a tsaya an ba a hankali ba, kuma an bibiyi waɗannan abubuwan da suka faru musamman lokacin Buhari na yanayin yadda ake ajiye bayanin sirri, abu ya zo ya faru ba a komai a kai ba, Muzammil, ina tabbatar maka babu ran da za a daina wannan jagwal ɗin, saboda ya zama wata sabga ta neman kuɗi. Kusan yanzu neman kuɗi ake da rayuwar al'umma, musamman ran ɗan arewacin Najeriya, tunda shi ne yake nuna kamar ba komai ba. In ba neman kuɗi ake da ran ɗan arewacin Najeriya ba, Muzammil, ba wani dalili wanda hankali da manazarta za su yarda da shi da za a ba da bayanin sirri abu kaza zai faru ya zo ya faru. Akwai shugaban ƙasa ya sani, duk ƙasar nan babu wanda ake kawo mai rahoto wanda tatacce ne babu ƙarya a ciki irin shugaban ƙasa, sai gwamna. Saboda haka duk abin da ya faru a ƙasa, wallahi shugaban ƙasa ya sani, kuma yana da hanyoyin da bayan rahoton da za a kawo masa sai ba an bashi bayanin ga yadda za a yi da shi.
Kuma ga yadda za a ɗau mataki.
Ka gane ko? To saboda haka shi yasa idan na ji waɗansu suna cewa a zamanin kaza ai abu kaza bai sani ba, wani ba da sarransa ba, sai abin ya ban mamaki. Su je su binciki wane ne shugaban ƙasa, ya su wane ne suke bashi rahoto na cikin gida da na waje. Akwai hukumar NIA, akwai DSS, akwai SSS, akwai SIB. Ka gane ko? Duk akwai military intelligence. Duk bayani ne na tattara bayanin sirri wanda duk wani abu da za a yi wa ƙasa zagon ƙasa sai an sani. Waɗanda suke zuwa su yi wannan attack ɗin, Muzammil, jahilai ne, jahilai ne, ba abin da suka sani.
Ko suna amfani da waya.
Ka gane ko? Katin waya ma Katin waya ma ba su iya sawa ba.
Internet.
Waɗanda suke kamawa su ci cinikin su, su suke faɗa, kati ma sa musu suke yi. To ta yaya wannan jahilin murakkabin mutumin da layadari ne, layadari wa layadari annahu layadari, ka gane ko? Wai kuma shine wai barista, wai saboda kawai an raina hankalin 'yan Najeriya zai zo yana TikTok live ana kallon sa. Yau in wata daga ta haɗa ka da wani ɗan siyasa, duk inda kake in wayarka tana nan za a yi tracking ɗinka daga SIB ko daga wani waje a je a
Ana faɗan nan tsakanin Iran da Isra'ila.
Gane ko?
Iran ta ce 'yan ƙasar ta su daina amfani da WhatsApp gaba ɗaya.
Wannan abin da yake faruwa a Najeriya abu ne wanda gaskiya an kai gabar da mutane da dama sun gane cewa shiririta ne. Ya zama shirme, ya zama wasan yara, ya zama kasuwanci. Shugabanninmu su ji tsoron Allah, su gane cewa wannan abun ba zai ɗore ba. Ba dalilin da zai sa a ce ana zargin manya-manyan waɗanda suke cikin mukami na gwamnati da mu'amala da waɗannan 'yan tashar, kuma sannan wannan abun ya ƙare, ba zai yiwu ba.
Allah ya kyauta. Barista, da yake babu lokaci, ban sani ba za ka ci wani abu ne ko mu je batu na gaba. Muna da batun shugaban ƙasa ya rattaba hannu a shekaran jiya Alhamis a kan batun sabuwar dokar haraji ta ƙasar da aka yi ta cece kuce. Shugaban ƙasa ya rattaba hannu. Dukanta ne ko wani portion ne, wani sashi daban ya rattaba hannu, ko menene ya abin yake?
To idan muka yi la'akari, a dokoki ne guda huɗu waɗanda aka yi ta kuka a kansu, musamman mu daga nan ɓangaren arewacin Najeriya, wanda masu sharhin al'amura suka yi zaton cewa idan wannan doka suka samu suka zama an sa hannu sun zama law, to mu nan sai dai a ce mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na.
Wanda a wancan lokacin a sanatoci da gwamnoni na arewacin Najeriya suka yi ta kumfan baki, ba su yadda da ita wannan law da za a yi ba. Law ce da ake tunanin cewa za ta azurta wani ɓangare na Najeriya, musamman ɓangaren da shi mai girma shugaban ƙasa ya fito, wato Lagos da kuma ƙasashen Yarabawa.
Lagos.
Wato bari in ɗan yi wata matashiya, wato Haji Muzammil, duk al'ummar da ake so a rusa ta, da doka ake rusa ta.
Na'am.
Kuma mun yi rashin sa'a, wani sa'in a rubabbin 'yan majalisa za a ɗauko rubabbiyar doka, a zo a ba da kuɗi, a zo a yi dokar da za ta cutar da al'umma. Kamar yanzu al misali, yanzu muke maka maganar 'yan ta'adda, mutum ne zai aikata laifi a kama shi, amma idan aka kama shi in yana tsare, ba mutumin da ɗauri yake gyara kamar ɗan daba. Duk ɗan daba da ka ɗaure shi shekara 10, sanda zai fito dole ita fi ritaya.
Zamanin ya canza.
Saboda sanda zai fito yaro ɗan shekara 8 a unguwarsu, sannan ya zama ɗan 18 shine mai dawa. Shi kuma wahalar prison ta ragargaza shi, ko iya ritaya ko wannan yaron ita fyaɗa shi da ƙasa. Ka fuskanta ko? Yana daga cikin illar dokokin da aka yi mana. Yanzu sai aka zo za ka dinga ji a matsayinka na ɗan jarida, za ka dinga jin akwai wani non-custodial measures, cewa in mutum ya yi laifi, maimakon a ce ya tafi gidan kurkuku ya zauna abin nan, sai a ce ya tafi ya yi shara, ya tafi ya yi aikin gayya. Duk dokoki ne da Turawa suke ƙaƙabawa su cutar da al'umma. Ka fuskanta ko? Rashin kishi isa a biya musu buƙata. To shi kansa wannan abubuwan dokokin da ake abun nan, kaga yanzu akwai dokar Nigeria Tax Administration Establishment Act, wanda doka ce da ta haɗe dukkan dokoki, ka gane ko, na yadda za a dinga karɓa haraji. Akwai Nigeria Revenue Service, wacce doka ce da za ta maye gurbin Federal Inland Revenue da muke. Sannan akwai Joint Revenue Board. At least doka guda huɗu aka sa wa hannu, wanda kuma wannan Januwari da za ta zo sannan dokar za ta fara aiki. NDLEA da muka gama magana a kai, to su ma akwai doka ta harkar abin da ya shafi shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi, ka fuskanta ko, da aka kawo wa shugaba Tinubu ya sa hannu. To amma ita wannan dokar da za a yi wa dokar hukumar NDLEA gyara, ita kaɗai ce bata samu sahalewa na a sa hannu ba. Amma ya faɗi dalilansa cewa idan aka yi duba da section 58 na kundin tsarin mulkin Najeriya, to wannan dokar bata kamata a sa mata hannu ba. Dalilinsa shine ka san NDLEA da irin su EFCC, banda ayyuka da suke yi na kama waɗanda ake zargi da aikata laifi, to kuma har dukiyar wanda aka kama mai fataucin ƙwayoyi, ka fuskanta ko, wacce aka siye ta da kuɗin sai da miyagun ƙwayoyi da wacce aka siya da kuɗin sata al'umma, duk ana kamawa. Dukiyar in gidaje ne, in kuɗi ne za a ka. To ita a wannan sabon ƙunshin dokar, abin da ita NDLEA take buƙata shine irin wannan kuɗaɗen da suke kwacewa a bar shi ya ci gaba da zama a wajensu. Shi kuma shugaba Ahmad Tinubu abin da yake hange ko ma menene proceed din fatauci, kasan yan ƙwaya da kake gani suna daga cikin waɗanda suka fi kuɗi ko a duniya ne. Harka ce da take abin nan cewa to wannan harkar, shi wannan kuɗin dole ya ci gaba da zama a babban account ɗin federal government. In wani amfani za a yi da shi ga kowace hukuma ta tsaro, sai dai abu process inda ake bi na da, a rubuta application, abu dai duk matakai, executive council meeting ta tabbatar cewa a ba da kuɗi, majalisa ta tabbatar, amma ba kuɗi ya zauna a hannun NDLEA ba. To wannan shine a doka ta wannan revenue. Sai dai mu fatan duk sharrin da yake ciki Allah ya mana maganinsa, amma dai doka ga ta yanzu ta zo a Najeriya, za ta kuma fara aiki.
Ita ta revenue, kamar an ce jihohi in suka samu kuɗi, kaso 30 za su riƙe, za su ba gwamnatin tarayya kaso 70. Ban sani ba ko comrade me zai ƙara akan wannan.
Wato Muzammil, duba da rashin lokaci, ni a fahimta ta kusan tsugunna bata kare wa 'yan arewacin Najeriya ba. Abu biyu ake nuna wa yatsa a ƙarƙashin wannan doka. Na farko, wannan derivation fund ɗin nan wanda ya samar da kaso mai yawa ya ƙara fiye da yadda yake da. Na biyu, yawan al'umma, wanda shi ne ya shafi 'yan arewacin Najeriya, wanda aka rage masa, wanda shi ne abubuwan da 'yan arewa suke kuka a ƙarƙashin wannan doka, kuma ba a canza shi ba. Doka ce wacce in ka tsaya ka kalle ta da kyau, kusan ta ba wa wani ɓangare kariya, musamman ta fuskar tattalin arziki, kuma take yunƙurin rusa wani ɓangaren. A da manya da gwamnoni da manazarta daga arewacin Najeriya sun tashi suna nuna yatsa, amma yanzu kowa ya yi ɗif. Babu mamaki kowannen VAT ɗin, wato VAT, value added tax, da aka ƙara, gwamnoni asusunsu zai ƙara girma da yawa da sauransu. Shi sa yanzu kowa ya shiru. Daman na faɗa a teburin nan, na gaya maka cewa duk wannan kukan da ake, da ƙarshe talaka shi zai sha wahala. Su suna yi ne saboda a tunaninsu kasansu zai ragu, amma yanzu tun da VAT ya ƙaru zai ƙaru, ba su da.
Da matsala akan wannan. Dan arewa dai da ƙarshe shine zai ci gaba da zama a cikin talauci da musifin rayuwa kuma da rashin tsaro. Allah dai ya mana magani.
To amin ya Allah. Mai sauro, dole anan za mu tsaya. Barista, sai dai mu ce Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Comrades.
To, assalamu alaikum masu sauraro.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a madadin shi barista Umar Usman Danbaito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Kamar kowane mako, Abba Haruna Idris shi yake tace wannan sautin domin shirin ya zo gare ku. Ni kuma Muzammil Ibrahim ya kasai da nake gabatarwa nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi. Amin summa amin.